Sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku. Idan dai ba ku manta ba, muna nan a cikin littafin mai suna Mace Ni'imar Duniya. Mun tsaya a kashi na huɗu, yanzu kuma za mu tashi a kashi na biyar insha Allah. Suna na Rumana Abubakar, kamar yadda kuka sani, mahaifina haifaffen ƙauyen Sade ne wanda yake ƙarƙashin Tarasa Local Government ɗin Bauchi. Shi kaɗai iyayensa suka haifa. Tun yana ƙarami Allah ya yi ma mahaifinsa rasuwa. Bayan rasuwar shi ne mahaifiyarsa ta yi aure a cikin garin Bauchi. Wannan shine sanadin dawowarsu cikin garin Bauchi da zama. Mahaifina mutum ne wanda san bashi da magana, hakan ne yasa kwata-kwata bai damu da lamarin kowa ba. Yana da shekara 25 mahaifiyarsa ta haɗa shi aure da mahaifiyarmu Zuwaira, wacce muke kira da mama. Mama irin mutanen nan ne da suke da mugun sa abin duniya, ga kwaɗayi a rayuwarta, ba ta son ta ga wani ya fi ta wani abu. Hakan ne yasa kwata-kwata baba baya samun sassauci a wajenta, duk da kasancewarsa matuƙin mota. Duk ranar da ya dawo gida, idan bai zo mata da abin da take so ba, ta ringa fitina kenan har ranar da zai koma. Shekara ɗaya da auren su suka haifi Muktar, wanda shine babban yayana. Da shekara 2 mama ta sake haihuwa, wannan karan ma ɗa namiji ta haifa. Aka saka masa suna Rilwan. A cewar ta ba za ta zauna ta baza gindi tana haihuwa ba babu biyan buƙata. Hakan ne yasa ta fara allurar hana haihuwa duk da mutuwar san da take ta ga ta haifi ɗiya mace, dan a cewar ta haihuwar ɗiya mace jari ne. Cikin ikon Allah wata rana baba ya kai kaya wani gari da ake kira Kafin Madaki. Ya haɗu da Hindu wacce ake kira da Goggo. A kallo ɗaya ya ji ta kwanta masa a rai. Hakan ne ya sa bai yi ƙasa a gwiwa ba lokacin da ya dawo Bauchi ya sanar da mahaifiyarsa, kasancewar ta san irin wahalar da yake sha wajen mama. A take ta yi na'am da batun auren. Tuni ta sanar da mijinta aka je neman aure. Ko da wasa ba su sanar da mama komai ba har sai da bikin ya rage saura sati ɗaya. Babu irin hauka da masifar da bata yi akan auren ba, amma Allah ya ƙaddara sai an yi bayan da ta iya. Lafiya lau aka yi auren baba da Goggo. Aka kawo ta gidan. Tun a daren farko mama ta fara tayar da masifa da fitina. A wannan ranar ango da amarya gaba ɗayansu babu wanda ya rinsa saboda tijarar da ta dinga musu. Idan kana neman mutum mai ƙarshen haƙuri, idan ka samu baba to ka rufe ƙofa. Duk abin da mama ta yi bai ko ɗaga kai ya kalle ta ba har ya gama cin amarcinsa na kwana 7 ya koma garin da ya yi lodi. Aka bar daga mama sai Goggo. Aikin duniyar nan Goggo ke gudanar da shi. Duk wanda ya zo gida ya ganta sai ya ɗauka 'yar aiki ce. Ita ce wanke-wanke, ita ce shara, ita ce girki, ita ce yi masu Muktar wanka. Idan har kaga ta huta to dare ne. Cikin watanni 2 duk ta rame ta fita hayyacinta. A lokacin ne baba ya dawo, sosai ya damu da ganin yanayin da ya same ta. Hakan ne ya sa ya shirya musu fita unguwa ba tare da mama ta sani ba. Ya kai ta asibiti. Babban abin mamaki shine tana da ciki har na tsawon wata ɗaya. Sosai baba ya murna da haka, kuma shi da kansa ya gargaɗe ta akan kar ta bari mama ta sani. A hankali a hankali cikinta ya fara girma har mama ta gane hakan. Sosai hankalinta ya tashi dan bata taɓa kawo maranta Hindu za ta samu ciki ba, duba da yadda baba baya zama, kuma a daren su na farko bata tunanin sun yi wani abu. Daga hakan ne ta ƙudura maranta sai ta zubar da cikin nan ko ta halin yaya ne. Wata rana Gwaggo ta yi shara za ta zubar da dattin da ta ɗebo a faka. Mama ta fito da gudu ta bangaje ta. Allah bai bata nasara ba ta kauce. Huci ta fara yi cikin tsananin masifa ta ce, "Ke dan ubanki ni sa'ar kice da zaki bangaje ni?" Mamaki ne ya kama gwaggwajin sharrin da mama ke neman yi mata. Ba kunya balle tsoron Allah, amma ya za ta yi? Bata isa ta Musa mata ba. "Ki yi haƙuri yaya, ban lura da ke ba ne." Tsaki mama ta ja ganin duk yadda ta nemi fitina su yi amma bata biye mata ba. Sukku ta sa kai ta yi ɗaki tana ciza yatsa saboda takaicin rashin sa'a. Zaman dirshan tai tana tunanin ta inda za ta fara. Kai ina ba zai yi ba wallahi. Duk a tunanina ni kaɗai ce matar da Umar zai aura, sai gashi ya auro wata kuma bayan ni, wai har tana da ciki. Gaskiya da sakel ya zama dole na ci gaba da haihuwa. Idan kuma har ba zan haihu ba to ba wanda zai haihu a gidan nan. Daga yanzu na daina allurar, ta faɗa tana zari a ɗakin ta. Cikin wahala Gwaggo ta haifi ɗiyarta ta farko, aka saka mata suna Maryam, wacce take kama da baba sak kaman yayi kaki ya aje. Kar ku so ku ga baƙin ciki da mama ta shiga, kasancewar ba ita ta fara haifar ɗiya mace ba. Bugu da ƙari tana tsananin son haihuwa, gashi ta daina allurar ma, amma a banza ba wani labari. Sai da Maryam ta shekara 2 a duniya kafin mama ta samu ciki. Daga lokacin kuma wahalar Gwaggo ya ƙaru saboda babu irin sirfan da ba ta yi. Sai Gwaggo ta yi girki ta ce ba za ta ci ba, abu kaza take so. A dole haka za ta sake girka mata. Tsananin wahalar da take fuskanta ya yi yawa, hakan ne ya sa ta yanke shawarar yi wa baba magana. Wata rana da ya dawo daga tafiya da daddare, kasancewar ɗakin ta yake, ita ke da girki.
Baban Muktar ta kira sunan shi tana ɗan buga jikin fulo da yake kwance saboda baccin da ya fara ɗaukar sa. Cikin magagin bacci ya ce, "Inda lafiya kuwa kike tashi na cikin wannan tsohon daren? Ina so mu yi magana da kai ne," ta faɗa cikin sanyin murya. Tashi yayi ya zauna ya ce, "Ina jinki." "Har ga Allah yanzu kan na gaji, an zo gejin da dole zan yi magana. Ayyuka sun min yawa, bana hutawa ko kaɗan. Na rasa gane zaman aure nake yi ko bauta a cikin gidan nan. Idan har zaman aure nake yi, to ya kamata ka yi wa tufkar hanci, kowace ta yi iya aikinta, a zana layi a tsakaninmu. Idan kuma bauta nake yi, to ka ‘yanta ni ko ka sallame ni na koma gidan iyayena." A daidai nan ta ja aya tana jira ta ji amsar da zai bata. A jiya zuciya ya sauke ya ce, "Haƙuri zaki kamar yadda kika saba Hindu, wata rana sai labari. Kin riga da kin san halin Zuwaira, ba mutunci ne da ita ba. Ni ma ba a bakin komai nake a wajenta ba, ballantana ki." Bai kai ga ƙarasa maganar ba suka ji an bugo ƙofar. Zuwaira ce cikin tsananin masifa tana huci, zanen ta ɗaure akan cinyarta da ya riga ya fito. "Ni za ku mayar 'yar tasha ina can gaho, kuna nan kuna gulmata? Bari in gama da kai tsohon munafiki kafin na dawo kanki. Bakar daga, wallahi ka bani mamaki Umaru. Yanzu saboda tsabar lalacewa da gantalewa mace za ta zauna tana kawo maka gulma har kana biye mata? To wallahi a hirɗinka idan ma maita kake yi sai dai ka cinye ta, amma ni nama na ɗaci ne da shi, ke kuma zai tafi ya bari da ke a gidan nan, sai kin rena kanki, sai kin san Allah ɗaya ne, shashashu munafukan annabi." Fu ta fita daga ɗakin tana huci kamar zakanya. Zaman dirshan kawai Hindu ta yi tana mamakin hali irin na baba. A ce macen da kake aure ta gama zage ka kana ji amma ka kasa furta koda kalma ɗaya, tamkar ita ce take auren ka. Tabbas lalacewar ta kai makura, sai dai kawai Allah ya kyauta. Girgiza kai kawai baba yayi saboda a koda yaushe tausayin ta yake ji, shi yasa yake ɗaga mata ƙafa ba wai tsoro ba. Amma duk ran da ta kai shi makura ba za ta ji shi da daɗi ba sam. Safa da Marwa ta shiga yi, wato ma ni Umar zai yi ma bariki shi da matarsa, to wallahi dukkan su babu wanda zai yi bacci a daren nan. Rarrashin Gwaggo ya shiga yi da ta saka masa kuka akan matakin da ya kasa ɗauka. Ba su yi aune ba suka jiyo ihu mai ƙarfi haɗe da gurnani daga ɗakin mama. Da sauri baba ya tashi, haka Gwaggo ma ta biyo shi a baya. Zaune suka tarar da ita ta yi zaman 'yan bori, ta ɗaura hannu a ka tana zunduma ihu kamar wacce aka aiko wa da saƙon mutuwa. Ganin tsantsar makirci ne yasa ta yi haka, ba wani abu ba ne ya same ta, yasa Gwaggo fita jiki a sanyaye, shi kuma baba zama yayi a kusa da ita. Cikin sanyin murya ya ce, "Zuwaira, wai me yasa kike yin abu kamar yarinya ne? Kin je kin gama ci mana mutunci, hakan bai yi miki ba, shine bari ki zo ki sake ɗaga mana hankali. A gaskiya ya ci a ce kin yi wa kanki ƙiyamul laili, kin sa annabi ya baku." Shiru te tana jin sa tamkar wacce take ɗaukar maganar da yake yi da gaske. Bata tanka ba har sai da ta bari ya kai aya. "Ka gama ko? Kai abin da kuka yi min ba ku ko ji kunya ba, sai ni ce zan ji kunyar kare kaina? Lallai ma baka san me kake yi ba wallahi. Ina so ka sani ko gawa ta ce take kwance a ƙasa kuka yi maganar ta, wallahi sai ta tashi ta shaƙo ku. A taƙaice fatalwa zan ringa yi ina tsorata ku." Ko da ta kai aya, banka masa harara ta ce ya fitan mata daga ɗaki. Jiki a sanye ya fita yana daddatawa a ransa. Tabbas Zuwaira ba za ta taɓa shiryuwa ba, sai dai wani ikon Allah. Yana fita ta saka wa ɗakin ta sakata, ta haye gado ta yi baccinta hankalinta kwance, su kuma ta bar su da taraddadi, musamman Gwaggo da bata sanya za su kaya ba idan baba ya fita. Duk da idan yana nan ɗin ma ba ɗaga mata ƙafa take yi ba, balle kuma baya nan. Haka rayuwa ta yi ta tafiya wa Gwaggo, yau da daɗi gobe ba daɗi. A ɓangaren mama kuwa na lura da cikinta da ta kusan haihuwa. Abu ɗaya ne dukkan su ba su sani ba, shine ita ma Gwaggo ƙaramin ciki ne da ita. Wata ranar Litinin mama ta tashi da matsananciyar naƙuda, wanda a duk haihuwar da take yi bata taɓa jin azaba irin wannan ba. Da ƙyar ta iya kiran Gwaggo. Ko da ta zo ta umarce ta akan ta nemo mata mai keke napep. Bata yi wata wata ba kuwa ta fita, sai dai Hausawa suka ce baya bata da kaɗan. Tana fita mama ta santalo ɗiyarta mace, ita da kanta ta yanke cibi kasancewa tana karɓar haihuwa a cikin unguwansu. Ihun jaririn da Gwaggo ta ji ne yasa ta shiga ɗakin da gudu bayan ta zo da mai napep. Wani irin tsawa mama ta daka mata, tamkar ba ita bace take halin rayuwa ko mutuwa. Mintuna biyu kaɗan da suka shuɗe. "Fitar min daga ɗaki, na gane nufinki, na so kika yi na mutu shi yasa kika je kika zauna, to Allah bai yi ba, da sauran kwana na a gaba." Sum sum Gwaggo ta yi waje, zuciyarta na mata zafi, a ɓangaren zuciyarta kuma yana bata ta je ta haɗa wuta ta saka masu ruwa. Kuma me ta yi kar ta biye ta, saboda idan bata yi ba ma Ta san matsala ne, kuma mai ta yi ba ta gani. Haka ta ɗaura ruwan, bayan ya yi zafi ta juye ta kai mata banɗaki kafin ta sanar mata. Ko da wasa ba ta yi attempting yi ma jaririya wanka ba, ta kama sabgar gabanta. Duk ɗawainiyar jego Gwaggo ke yi har aka yi suna jaririya ta ci suna Rumana, wacce mama ce ta zaɓa sunan da kanta. Tun da aka haife ni ta ɗauki son duniya ta ɗora mu, ba ta bari kowa ya taɓa ni. Da zarar ta banni da yayyena, idan ta ji na yi kuka tana zuwa za ta kama su da duka. Soyayyar da take gwada min ne ya sa Gwaggo kau da kai a kaina, ko da wasa ba ta kusantar ɗauka na, balle wani abu ya biyo baya. Ina da wata 6 a duniya Gwaggo ta haifi Hibba, wacce kaf gidan ba wanda ya kai ta kyau. Hakan ne ya ɗarsa ƙyashi a zuciyar mama. Hibba fara ce sal tamkar mahaifiyarta, saɓanin ni da nake chocolate color. Sangarci, rashin jin magana, rashin kunya, gaba ɗaya ya sauka a kaina. Ko kaɗan bana shiri da Maryam, diyar Gwaggo ta farko. Kanmu ya fi haɗuwa da Hibba. Duk yadda mama ta so ta raba tsakaninmu, na ƙi yarda da hakan. Tare muke tafiya Islamiyya, tare muke tafiya boko. Duk da tulin rashin jin magana ta, Allah ya hore min baiwar farin jini da ilimi. Duk inda zan shiga, da wuya baka ji mutane ba su ce na burge su ba. Hakan ne ya ƙara wa mama ƙaimi wajen saya min kayan kwalliya da kaya masu tsada. Har na gama firamare na je JS1. A wannan lokacin ne rashin jina ya ƙaru sosai, saboda a lokacin jina nake yi daidai da kowa. A Islamiyya ba malamin da bai sani ba. A fannin ƙoƙari da taurin kai, kowane kes idan za a yi ina ciki. A haka rayuwa ta ta tafiya har na yi JSCE. A wannan lokacin ne komai na cikar mace bayyana a jikina, kasancewar ina da diri, nonuwa sun cika ƙirjina, hips ɗina sun fito sosai. Duk wanda aka ce masa shekaru na 15 ba zai yarda ba, don kuwa duk abin da cikakkiyar budurwa take da shi ina da shi. Wata rana muna zaune da mama a ɗaki, na ce mata, "Mama, idan result ɗinmu ya fito boarding zan tafi ni da Hibba." Wani mugun harara ta yi min wanda ya sa ni yin shirin dole. "Ba za a yi wannan sallamancin da ni ba, wato ki tafi boarding school salon ki je ki lalace, to ba za ki je ba. Ita Hibban ta tafi ta kaɗai." Cikin masifa take maganar. Hakan ne ya sa na bar ɗakin raina a ɓace na tafi ɗakin mu. A nan na samu Hibba da Maryam suna zaune. "Ke wai wani irin iskanci ne yake damun ki da za ki shigo mana ɗaki ba sallama?" Maryam ta yi maganar tana kallo na. "Kin ga malama, ba ruwanke da ni ba, ki ƙyale ni, ban shiga sabgar ki ba." Na ba ta amsa. A hasale Maryam ta tashi za ta dake ni. Na fita waje da gudu daidai lokacin mama ta fito daga ɗakinta. Ganin Maryam ta biyo ni ne yasa ta tsaya cak, ni kuma na fake a bayan mama da ɓuya. Ina mayar da numfashin wahala kamar wacce ne gudun fanfalaki. Jawo ta tai ta wanka mata mari lafiyayye wanda yasa ni kama kumatuna kamar ni aka wanka ma maran. "Dan ubanki ke har kin isa ki biyo min ya zaki daka? Tunda kike a gidan nan kin taɓa ganin wani ya taɓa sa hannunsa a kanta? To wallahi ki kiyaye ni idan kina neman muku zaman lafiya ke da uwarki a cikin gidan nan." Ƙananun magana Maryam take yi a ƙasa-ƙasa. Tsaf sai a kunnen mama. "Maryam ni zaki zaga a cikin gidan nan?" Kuka ta saka haɗi da kururuwa. Daidai nan ya Muktar ya shigo, bai jira jin ba'asi ba ya hau Maryam da duka. Tun tana ihu har ta daina. Ko da Gwaggo ta zo ranta ya yi mugun ɓaci. Hakan ne yasa ta rufe ya Muktar da masifa wanda bata taɓa yin irinsa ba a cikin gidan nan. Yanda idon ta ya rufe, ta inda take shiga ba ta nan take fita ba. Sakin baki kawai mama tai tana kallonta, ita ma ta gama zuwa wuya. Ido ta rufe ta kifa Gwaggo da mari wanda ya sa ta yin shirin dole. Dafe kwamcin ta tana jaddada abin a ranta, yanzu kan ba za ta iya juran ganin ana ci mata mutunci har haka a gaban 'ya'yanta ba. Ɗakin ta ta shiga ta ɗauki kuɗi ta fita. Hibba ta bi ta tana kuka akan ta dawo, amma ko sauraron ta bata yi ba. Gani ta ta hau Napep ta tafi. Mama kuwa sai surfa bala'i take yi, duk da Gwaggo ba ta nan, amma hakan bai hana ta yi ma 'ya'yanta masifa ba. Bayan awa ɗaya da fitan Gwaggo, jiniyar 'yan sanda ya karaɗe langon. Wuƙi-wuƙi da ido mama ta shiga yi a daidai lokacin da polis mace ta biyo bayan Gwaggo. "Ga ta nan ranki shi daɗe," Gwaggo ta faɗa tana nuna mama da hannu. Ba mama ba, hatta ni sai da na shiga mummunan tashin hankali. Muna je muna gani polis ɗin nan ta tasa ƙeyar mama suka tafi da ita. Ko da suka je police station, tiryan tiryan Gwaggo ta yi bayanin abin da ya faru har marin da mama ta yi. Duk maganar da take yi mama na jin ta, tana ayyana ta yadda za ta ɓullo mata a zuciyarta. Har Gwaggo ta gama bayanin ta, 'yar sandar ta tambayi mama haka aka yi. Murmushin makirci mama ta ce, "Ranki ya daɗe, ba haka aka yi ba, saboda ni ban mare ta ba, hasali ma duka na ji ta rufe Muktar da shi shine dalilin fitowa ta kenan na ji ba'asi ta hauni da zagi, ta inda take shiga ba ta nan take fita ba. Daga ƙarshe na ga ta ɗauki mayafinta ta fita, ashe nan ta zo." Ta ƙarasa Maganar cikin jimami. Gwaggo kuwa mamaki ne ya kama ta jin yadda mama ta zauna ta sharara ƙarya ba kunya balle tsoron Allah. Tabbas mama ta goge mata hadda, ko kaɗan bata rage mata ba. Ajiyar zuciya 'yar sandar ta saki ta ce, ke yanzu yaya za a yi dan na rasa gane waye mai gaskiya a cikin ku? Ta yi maganar tana kallon Gwaggo. Ranki shi daɗe, ni kawai a mun tsakani da ita, ta fita sabgata, kowa ya yi damuwarsa. To ke kin ji abin da ta ce, ba ke ba ita, kar ki bari ta ƙara kawo ƙararki a nan dan abin ba zai yi maki kyau ba. A yanzu ma kin ci sa'a ne kawai dan ta ce a yi miki jan kunne, amma duk da haka ba zan bari ki tafi gida ba sai kin kira wani naki ya zo ya yi belinki ya kuma sa hannu a wannan rubutun da zan yi, saboda idan wani abu ya sake faruwa shi za mu kama. Miƙa mata takardar ta yi magwaggo, ta yi sainin, ta sallame ta ta tafi. Namba inna ta bayar aka kira ta, wato mahaifiyar babanmu. Bata ɗauki lokaci ba kuwa ta zo, saboda akwai soyayya mai ƙarfi tsakaninta da mama tunda ita ta sa baba ya aure ta. Bayan sun fito daga police station ɗin ne mama ta ƙirƙiri ƙarya da gaskiya ta faɗa mata. Tam inna ta cika kai tsaye gidan saka wuce, a cewar ta ba za ta ƙyale gwaggo haka nan ba. Salamu alaikum, ta banka sallama a gidan. Da sauri muka fiffito daga ɗakin, ina ganin inna na yi wajenta da gudu. A dakata, kar ki karya ni yarinya, kin girma baki san kin girma ba. Turo baki na yi na dakata, raina gaba ɗaya a jakule yake, ganin mama kawai na yi a bayan. Da gudu na je na rungume ta, wani irin sanyi ne ya ratsa zuciyata. Ina yi wa inna so na daban ne, duk soyayya take nuna min, ina son ta sosai. Barka da zuwa. Rufa min baki tsohuwar makira. Inna ta dakatar da Gwaggo da take ƙoƙarin tsugunawa don gaishe ta. Dama duk abin da Zuwaira take faɗa akan ki gaskiya ne, to wallahi a hirɗinki hawainiyarki ta kiyaye ramana. Banda abinki, kin taɓa ganin baƙon yamma ya kori na safe ne? Ai ita Zuwaira ta zauna a gidan nan, idan kin ga ta fita to mutuwa ta za a kai ta kabarinta. Dan ko mutuwa na zo yi, zan bar wa Umar wasiyar idan ya sake ta Allah ya isa. Shiru tai tana tauna goro. Wani irin daɗi mama take ji a ranta. Yanzu ne take jin za ta ci gaba da iskancin ta son ranta, tunda an ce duk wanda ya samu dama ya dama ta. Ba ta da tantama, ta tabbatar babu wani abin da zai same ta a rayuwarta. Ta riga da ta yi zarra sosai. Inna ta surfa Gwaggo ta kuma jaddada mata muddin tana neman aljanna a zaman aurenta to ta yi biyayya wa mama. Tana gama maganar ta ta tafi, dama abin da ya kawo ta kenan. Gwaggo kuwa inda ta tsuguna a wajen hawaye ne kawai yake zariya idanta. Ita kuma kalan kaddaran ta kenan. Ji Maryam ta ƙara tsanar Ruma har cikin zuciyarta, tana irin wanda bata taɓa yi ma wani ba, saboda ta yi silar zubar hawayen mahaifiyarsu. Tashi ta je ta ɗago Gwaggo daga inda take zaune, ta share mata hawaye ta ce, ki yi haƙuri Gwaggo, akwai Allah, tun a nan duniya sai sun girbi abin da suka shuka, musamman wannan tsinanniyar yarinyar. Kai yaya Maryam, bai kamata ki tsine mata ba fa, ƴar uwar mu ce, idan ta lalace sai mun fi kowa jin zafi, tunda hannunka baya yankewa ka cire ka jefar. Hibba ta faɗa har ranta ba ta son ta ji an aibata Ruma, tana son ta, tana mata fatan natsuwa, saboda ko meye ta yi ba laifinta ba ne ba. Uwa ita ce makarantar farko da ake ɗaukar karatu a wajenta. Ita irin tata uwar ba karatun arziki take koya mata ba. Duk rashin jin maganar kaman a jinin Ruma yake, ko dan ta ga ita ɗaya ce mace, ga yayyanta maza duk ba su ganin laifinta, komai ta daidai ne. Suna maganar ne mama ta dawo daga raka inna. Kallon su ta yi ta watsar tana nuna Gwaggo da hannu ta ce, ke an gaya miki ni kan wallasa ce? Wallahi ko cikin kabari kika sa aka kai ni sai kurwata ta fito ta addabe ki. Ni gobarar kogi ce mai kashe ni sai Allah, ba dai dan mutum ba. Da sauƙi ai tun da Allah zai iya kashe ki, Maryam ta faɗa. Tas bata ƙarasa maganar ba ta ji saukar mari a kwancinta. Da sauri ta ɗago saboda jin marin a bazata. Ruma ta gani tana huci a gabanta. Kai yar albarka, Allah ya miki albarka. Yanzu na san na haifa, bana da takaici tun da ban haifa asara ba. Kuma daga yanzu duk wanda ya ce zai yi miki a cikin gidan nan ki taka shi kowaye. Yunƙurowa Maryam ta yi da niyyar ta rufe Ruma. Gwaggwa ta jawo ta, kar ki soma, dama ai komai ya samu shamuwa watan tara ya ja mata. Haka kowa ya sayi rariya ya san za ta zidda ruwa. Riƙe hannunta ta yi suka bar wajen. A maimakon su yi ɗakin su sai ta wuce da su ɗakin ta. Gaba ɗaya jikin Ruma sai yayi sanyi, amma mama sai ruru ta wuta take tana zage-zage. Ko da dare yayi har ɗakin Ruma ta shiga ta ba ma Gwaggo haƙuri ba tare da mama ta sani ba, amma ita Maryam ko kallo bata ishe ta ba. Haka rayuwar gidanmu ya ci gaba da tafiya, babu wanda ya isa nuna min ko ɗan yatsa. Yayin da wutar tsanata ke ƙara ruruwa a zuciyar Maryam, ita kuma Hibba babu wanda ya isa ya zage ni a gabanta. Ni da ita Allah ya ɗaura mana ƙaunar juna sosai, kamar ciki ɗaya muke. Sun sha faɗa da Maryam a kaina.
A haka har muka gama SS1, muka tafi SS2. Tafiyar mu SS2 ya zo min da wani salon rashin kunya na daban. A wannan lokacin ne kuma na fara ganin soyayya daga mabambantan jinsi, wato maza da mata. Duk da rashin jin magana ta, surar jikina ya gama bayyana na cikakkiyar mace. Mazan da suke kawo min hari a tunaninsu ni yar iska ce, tunda rashin jina ya bayyana. Su kuma mata ganin bana iskanci sai suka ɗauka ina lesbian ne, kamar yadda mutane suke ganin duk wanda aka kai masa hari aka ga baya yi sai a ɗauka yana ɗayan ne. Ko kusa alama ban taɓa ji a zuciyata zan iya ba ma wani ko wata kaina ba. Duk rashin jin da nake yi kuwa hakan ne yasa ko kaɗan bana ba wa maza ƙofar da za su ce suna so na. Mace kuwa duk shakuwar mu da ke, daga lokacin da kika fara min maganar banza ko kika nuna interest ɗinki a kaina, daga lokacin na fita sabgarki, fita kuma na har abada. Mu huɗu ne a clique ɗinmu, class ɗinmu kuma ɗaya. Bana manta akwai wata rana muna zaune, ɗaya daga cikinmu take ba mu labarin yadda ake sex. Sosai na tsorata, a take nake tambayar ta, ta ya aka ke kika sani? Wani shu'umin murmushi ta ce, kin manta ina da waya kuma ni kaɗai nake rayuwa a ɗakina, da zarar dare yayi nake hawa intanet na ɗauko su, idan na kalla sai na goge, wanda ya min kyau kuma na ajiye shi. Da mugun mamaki nake kallanta, wai yanzu Aisha at earlier age har kin san abubuwa haka? Ni fa mamaki nake yi, ya ma aka aka baki waya har kika samu freedom haka? Ke dalla, ya za a yi ba za ta samu freedom ba bayan iyayenta kowanne tafiya aikinsa yake yi, idan sun dawo da yamma sun gaji, dare na yi sai bacci kuma ita ɗaya fa suka haifa. Wasu na ta faɗa. Ke ni fa duk jin ku nake yi wallahi, dan ban ga abin da zan kalla a set ba, balle har a ce na je na yi. Ki samu mace wacce za ta biya miki buƙata, ta taɓa maki duk inda kike so, shine magana. Gashi babban abin ba maganar ciki, duk abin da za ku yi kuwa. Tun ina JS2 na samu wata makwabciyar mu ta sa ni a hanya, tunda Halima ta fara maganar kallanta kawai nake, kafin na nisa na ce ni ko ma zan yi ba zan practice lesbian ba, saboda ban ga abin burgewa a ciki a ce yar uwata mace za ta sa in ji daɗi bayan tana da duk abin da nake da shi. Idan iskancin zan yi na shafa kaina mana. Gaskiya Halima kin ci kai, ban taɓa ganin ƙazantaccen al'amari irin lesbian ba. In fact ba komai cikin lamarin sai son zuciya, kuma wallahi gara ki cire maranki dan hanyar ba mai bullewa ba ne. Fatima wacce tunda suke maganar bata ce komai ba ta ce, Ruma kar ki cika baki, kowa da kalan ƙaddararsa, kuma duk abin da aka rubuta zai faru zai faru. Kar ki manta hadisi ne guda kuma ingantacce da aka ce mutum tun yana ciki ake rubuta masa arzikinsa, ajalinsa, aikinsa, sannan dan wuta ne ko dan aljanna. Mu dai abin da za mu ce Allah ya shirya mu kawai. Ko ni da nake lesbian gaskiya ba zan iya sex ba. Kallon su kawai Ruma ta yi, amma har yanzu bata gamsu ba, ta bar abin a ƙasan zuciyarta ne kawai, sai a fake da ƙaddara. Ba su gama hirar ba malami ya shigo musu, hakan ne yasa hirar katsewa, kowa da abin da yake tunani a ransa. A nan muka kawo ƙarshen kashi na biyar a cikin littafin Mace Ni'imar Duniya. Za mu ci gaba da kashi na shidda gobe insha Allah. Kada ku manta ku yi mana subscribe, ku yi like, ku yi sharing da barin ra'ayoyinku a comment, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin ku kasance cikin na farko da za su ji ci gaban wannan labari mai cike da ƙauna da tausayi.